Jarrabawar rayuwa kenan. Kidnappers ɗin suka ce da malam da suka kama ba da lamba, ya ba da lamba ƙaninsa uwa ɗaya uba ɗaya. Suka ce da shi miliyan 5 za a biya ko mu kashe shi. Da ya koma sai ya gaya ma iyayensa, ya ce miliyan 20 muka yi tsada da su. Aka yi ta neman kuɗi, sati guda ana neman kuɗi, da ƙyar aka haɗa 32,000. Sai wannan ƙanin nasa uwa ɗaya uba ɗaya ya kira waɗannan kidnappers ɗin lambar da suke, ya ce da su mun yi ittifaki a gida a kashe shi. Ya yi wannan ƙaryar saboda hasada da sharri da mugunta da irin halin da muke ciki na yanzu. Shi kanshi aka yi ma shugaban kidnappers ɗin, ya ce to ƙaninka ne wannan uwa ɗaya uba ɗaya ce? Ya ce to in muka yi wannan rayuwa mun shiga uku. Ya ce wallahi ni da nake kidnapping na fi wancan tausayi, na fi wannan imani, don haka yasa aka sake shi kyauta. Ya ba shi kyautar miliyan 1. Shi kuma ya taho da miliyan 1 nan gida a cikin kuɗin kidnappers, sai danƙa mahaifiyarsa, ya ce ai auren ƙannansa da shi. To rayuwa kada ka rama mugunta da mugunta. Irin rayuwar da muke ciki ne yanzu. To wanda ɗan uwansa uwarsa ɗaya ubansa ɗaya mai wannan sharrin, to dan aboki ya mai ba abin mamaki ba ne, ko makoci ya mai, ko wani mutum ya masa.